Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija da Autar Soyayya, wanda muke kawo muku Hausa Novels. A cikin episode ɗin da ya gabata mun tsaya inda Aliya da Ayyan za su fita domin tana cikin yanayi mara daɗi dangane da rugujewar kamfaninsu. Wanda kuma Asiya, mijin ya Aisha, ya hana ta taɗi, wanda ta shiga damuwa kuma ta ce ba za ta taɓa dainawa ba ko mahaifinta bai isa ba. A can ɓangaren kuma Alina tana cikin tashin hankali yayin da ta samu labarin an faɗa ma iyayenta cewa ta mutu. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin. Muna godiya sosai. Fitowar su Aliya ya hana ta ƙarasa abin da take son faɗi, Ayan ne ya rufe ƙofar. Aliya kallon desk ɗin Nafisa ta yi inda ta ga idon Nafisa na kan Ayan. Ƙarasawa ta yi desk ɗin, still Nafisat bata ma san Aliya na gabanta ba. Tuni Sandra ta juya kan aikinta. "Wayyo subhanallahi," ta faɗa a tsorace har sai da Sandra da ke gefenta ta tsorata yayin da idanun ma'aikata ya yo kansu gaba ɗaya. Ruwa ke bin jikin Nafisat, da ɗan sauri ya ƙaraso gun. "Me ya faru?" ya faɗa yana kallon Aliya. Murmushi ta yi tare da manna sunglass ɗinta. "Next time you should be more careful," ta faɗa tana nuna Nafisat. Kallonsa ta yi tare da mai murmushi. "Let's go, Ayan." Mamakinta ne fal cikin zuciyarsa, wucewa ta yi, "Sorry," abin da kawai ya ce da Nafisar kenan ya bi bayan Aliya. Tunda Nafisa take a rayuwarta ba a taɓa mata cin mutunci irin wannan ba, ga kallon da abokan aikinta ke binta da shi, wasu na mata dariya, wasu na jajanta mata. "Go and get change, ai dama na gaya miki amma kin dage, keep it up, okay?" Sandra ta faɗa tana rufe bakinta saboda dariya. Lallai sai na sa ta biya wannan abun da ta yi. Bata taɓa sanin cewa da wa take yi ma haka ba. Tana kaiwa nan ta bar gun kamar za ta yi kuka. "Ke, ki bar dariya fa, abin nan da kika yi ba abu bane mai kyau kuma yana nuna yarinta." Still dariya take. "Ayyan, you know it takes a lot of time to feel so normal." Kallonta ya cikin rashin fahimta. "Me kike faɗa min? Kina nufin you find it funny ko? Ki watsa mata ruwa a jiki?" Girgiza kai ta yi. "Oh, forget. You are so innocent. Yanzu ina za ka kai ni?" Girgiza kai yayi ba don ya so barin zancen ba. "Club za mu je, za ki ji daɗi ganin ki ciki, you feel better." Murmushi ta yi. "Alright, if you say so, amma already ina jin daɗi fa." Bai sake tanka mata ba, shiru suka yi na wasu lokuta. Ayan, ta faɗa cikin siririyar muryarta. "Ina jin ki," abin da ya faɗa kenan. Fuskar shi na kan titin. Taɓe baki ta tana ƙara kallon shi, kusan minti 5 ta tana ƙare mai kallo. "In tambaye ka wani abu?" Sai a lokacin ya kalle ta ba tare da ya motsa bakinsa ba. Ya ɗaga mata kai. "Kana da wata ne a cikin rayuwarka?" Ɗan murmushi ya yi jin tambayar tata. Ya ce, "Sosai ina da," ya faɗa yana murmushi. Ƙirjinta ne ta ji yana dukan uku uku. Sosai tuni yanayinta ya sauya, ta jima ba ta yi magana ba. "Me yasa kika tambaye ni, ke ba ki da special ɗin?" Taɓe baki ta, "No," dariya ce ta ƙwace mai sosai, ya buɗe baki yana darawa har sai da ta tsargu. "Dukanmu muna da." Girgiza kai ta, "No, ni ba ni da." Murmushi ya, "Ta ya za ki ce ba ki da bayan kina da mom ga granny so?" Murmushi ta yi jin bai ma fahimci me take nufi ba ne ashe. "Yes, amma special person ina nufin boyfriend ko girlfriend ne." "Yanzu na fahimta, ba ni da gaskiya, but I'm praying to get one soon." Murmushi ta sosai ta ji daɗin jin haka, nan suka ci gaba da hira. "Asiya, an tashi makaranta but na ga sam ba ki shirin komawa gida, lafiya?" Asiya na jin maganar da Zuhura ke mata amma ta yi shiru kamar ba ta ji. "A'a, to ya kamata ki tashi kafin 'yan day su gama fita a rufe da ke, kuma ba za a bar ki ki shigar mana hostel ba." Sai a lokacin ta ɗago ta kalli Sumayya. "Na yi saurayi." Zaro ido dukansu suka yi suna kallon ta. "Kai, da gaske kike ko da wasa?" Hararar Sumi ta yi. "Ke komai wasa, don me zan yi wasa da wannan maganar? Wallahi da gaske nake. Gashi ɗan birni kuma ɗan gaye, amma." Zuhura ta kalle ta cikin rashin fahimta. "Amma me ki faɗa koyaushe mana, ko shawara ana ji, amma ba ki son faɗin matsalar ki sam, haka ake yi dama?" Murmushi ta yi tare da kamo hannun Zuhura da na Sumi. "Ku yi haƙuri please ƙawayena.
Murmushi dukansu suka yi. Ba komai ke damuna ba sai mijin yayata Baban Salim. Kallonta suka yi su duka cike da mamaki. Kamar ya mijin yayarki? Me ya haɗa ku? Murmushi ta kuma yi mai ciwo a rai. Ya sa ni gaba sosai, har tsoro nake ya zama daga ni sai shi a guri wallahi. Nan ta yi ta ba su labarin abubuwan da ke haɗa su da Baban Salim. Ajiyar zuciya Zuhura ta yi, ina ganin gaskiya ki fito ki sanar ma 'yar uwarki komai saboda a samu mafita tun wuri. Tabɗi lalle Zuhura, ce miki aka yi 'yar tata za ta yarda? Kin san mata fa da son mijinsu. Shiru duka suka yi suna nazari. Tabbas Sumi kina da gaskiya, amma ina ga duk ɓacin ran da faɗar zai jawo ɗin gwanda ta faɗa wallahi. Zaro ido Sumi ta yi. Zuhura, ba za ki gane ba ne wallahi, mata wasu sai addu'a kan irin wannan lamarin, don kusan haka ya taɓa faruwa a maƙotanmu. Bara ku ji. Gyara zama suka yi su duka. Akwai wani magidanci mai kuɗin gaske, aka kawo masu mai aiki daga ƙauye. Kusan ta kusa shekara gidan. Wata rana ya fara ƙoƙarin son ya lalata yarinyar, ya fara ya kira ta. Cikin ikon Allah yarinyar ba masu yarda da abin duniya ba ne, sai ta faɗa. Sam ba wanda ya yarda da abin da take faɗa a gidan, don ƙarshe matar gidan korarta ta yi daga gidan gaba ɗaya. Still mijin bai fasa ba, in faɗa miki haka sai aka kawo wata ya yi nasara har ya ma wannan ɗin ciki, amma matar sam ta ƙi yarda. Ƙarshe dai sai da aka kawo wata, ashe ita ce ajalinsa. Ya je ɗakinta cikin dare, aka yi rashin sa'a ta buga mai abu ya faɗi ya mutu, sai a lokacin matar ta gane kurenta. Subhanallah, Zuhura ta faɗa cike da tsoro da mamaki. Kai, amma har da laifin matar, da tun farko ta kula da mijinta da ba haka ba, Zuhura ta faɗa tana gyara zama. Da ke ma ba ta zaman gida, ina ga yana daga cikin matsalarta, ko da ke ba a rashin zama ba ne, don akwai matan da ke aiki amma suna kula da mazajensu, wasu matan sakaci ne, Sumi ta faɗa. To Sumi, gwanda dai ta faɗa ma 'yar tata, duk yadda ta so ta ɗau abun kawai haka zai fi ina ga, tunda ai 'yar uwarta ce. Ba mai aiki ba ce ita ɗin. Still Asiya na jin su bata ce komai ba. Jin za su fara musu ya sa ta tashi, ni zan tafi sai gobe. Bata saurare su ba ta bar gun ta kama gabanta. Tun da ya yi parking take hango shi fitowa ya cikin shigar shi da ke bala'in burge ta. Amma me sai ta ga ya zaga ɗaya gefen ya buɗe murfin motar. Bata iya hango na ciki, ganin ƙafar mace ya sauko ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba. What, ta faɗa da ƙarfi. ‘Yan matan da ke tare da ita kallon su ne ya kai inda take kallo. Thanks Aliya, ya faɗa lokacin da ta fito cikin motar. Murmushi ya mata. Hango Aisar ya yi daga wajen club ɗin, ciza leɓe ya yi, bai san tana shiga club irin wannan lokacin ba, bai taɓa ganin ta ba. Aisar cikin ɓacin rai ta koma cikin club ɗin duk akan idon Ayyan ɗin. Wow Ayyan, ka san ina wuce gun nan but I never know akwai club ciki. Abin da ya faɗa kenan ba tare da ya buɗe bakinsa ba, mamaki ne sosai fuskarta. Ayyan, kana lafiya? Ta tambaya, bai ji ta ba wannan karan sam. Ayyan, kana ji na kuwa? Ta faɗa tare da kamo hannun shi. What? What? Ya faɗa kamar wanda ya yi laifi. Dariya ce ta zo mata yanayin yadda ya yi. Lafiya kike dariya? Ya faɗa cikin jin kunya. Lafiya, ji ne kana magana kamar wanda aka kama da mugun laifi. Dariya shi ma ya yi. No baby, I'm fine. Sosai ta ji daɗin yadda ya kira ta da baby. Ba wanda ya ƙara tanka ɗan uwansa har suka shiga cikin club ɗin. Banda kiɗa ba abin da yake tashi. Shigowar su Ayyan ce ta jawo tsirarin mutanen da ke rawa suka dakata tare da zubo musu ido. Barka da zuwa boss, ta faɗa tana dariya. Goge zufar da ke zuba masa ya yi. Barkanki dai. Yasmin, ya yau na ga club har da rana, waɗanda ba su zuwa sun zo, what is happening? Murmushi Yasmin ta yi tare da kallon inda Aisar ke tsaye da muƙarrabanta. Girgiza kai ta yi tare da kallonsa. Don't tell me baka san yau wace rana ba ce. Kallonta ya cike da surprise. Just tell me me ke faruwa kawai. Kallon Aliya ta yi, irin kallon nan da ake kira kallon sama da ƙasa kafin a watsar. Wace ce? Ta tambaya ba tare da ta ƙara kallon Aliya ba. Oh sorry, my bad manner, friend ɗita ce tun muna yara. Sai a lokacin ta ƙara kallon Aliya tare da mata murmushi ta miƙa mata hannu. Sorry, ban yi welcoming ɗinki ba yadda ya dace. Murmushi Aliya ta yi, a zuciyarta tambayoyi ne fal. Ba komai, rashin sani ne. Murmushi Yasmin ta mata.
Sunana Yasmin, ni ƙawar Ayyan ce. Ita ma Aliya murmushi ta yi ta mayar mata, "I am Aliya." Murmushi suka saki ma juna. "Sunanki ya min daɗi wallahi," Yasmin ta faɗa. Ita ma Aliya yaba sunan Yasmin ɗin ta yi. Gogon kuwa idonsa na kan Aisar da ke ta cika tana batsewa. "Yasmin, tell me, me ke faruwa a club yau?" Murmushi Yasmin ta yi ta ɗan kalla inda Aisar take. "Is your madam day today, how can you forget her special day?" Ta ƙarasa sanda take kallon Aliya, wacce jin an ce his madam ta ji wani abu ya dake ta a ƙirji. "Oh my God, taya har na manta cewa yau ne ranar birthday ɗinta ne?" ya faɗa tare da barinsu a gun a tsaye ya tunkari inda Aisar take. Murmushi Yasmin ta yi tare da riƙo hannun Aliya, "Mu je mu zauna mu ɗan samu cold drink ko?" Haka kawai ta tsinci kanta da bin Yasmin ɗin. "Yasmin, wace ce wannan?" ta faɗa tana waiwayen inda ta ga Ayyan ya tsaya gaban wata tana jan aji. Murmushi Yasmin ta yi, "Don't tell me baki san Aisar ba." Cike da mamaki Aliya ta kalle ta, "Wace ce Aisar?" Murmushi Yasmin ta yi irin mai mugun fassarar nan. Dama buƙatar ta kenan ta samu weapon. Ayyan girlfriend ma. Kama bakinta ta, "Oh, bai kamata da na faɗa miki ba, I'm sorry, and kar ki faɗa mai bakina kika ji, ki bari zai faɗa miki da bakinsa." Girgiza kai Aliya ta yi, "Ba komai, kar ki damu, ba zan faɗa mai ba." Mamaki ne fal zuciyarta, but Ayyan ya faɗa mata bai da girlfriend, ta ya zai mata ƙarya? "Ga drinks ɗinki," Yasmin ta katse mata tunani. "No Yasmin, bana shaye-shaye, in dai kuna da simple drink ku bani." Kasa ƙarasa zancen ta yi da ta hango Aisar rungume jikin Ayyan da ta yi. Ba ƙaramin girgiza ta yi ba. "What?" ta faɗa da ƙarfi har sai da Yasmin ta ɗan tsorata. Kafin Yasmin ta ankara, tuni Aliya ta isa inda Ayyan yake, sa hannu ta da ƙarfi ta jawo Aisar. "Me haka?" Aisar ta faɗa tana kallon Aliya da ke kallonta tana ajiyar zuciya. "Baby, who the hell is she?" Aisar ta faɗa tana nuna Aliya. Ayyan da bakinsa ke buɗe ya daskare, ya ma rasa ta ina zai fara. Sam ya manta ya zo da Aliya club ɗin, nan suka fara cacar baki, kowa tsayawa yana kallon su, kankace mai tuni Aisar ta wanke Aliya da drink ta jawo ta gefenta. Ga sanyi sosai har da ƙanƙara ciki, kamar za su yi kokawa, da ƙyar aka raba su. Ayyan sam ransa bai so ba. Wa zai bi? Tuni Aliya ta fice daga club ɗin. "Aliya, Aliya!" Ayyan ke ƙala mata kira yana ƙoƙarin binta. Aisar ta jawo hannunsa. "Come on, let her be," ta faɗa tare da manna mai kiss. Ya so binta but ya kasa saboda ya samu abin da yake so. Party ne sosai aka yi ta sha cikin gurin bayan tafiyar Aliya, wanda daga baya aka fiddo cake aka yi yanka. "Please baby, let's go, I need you. Ka san mun fara abu wannan Faruk ya ɓata mana, let's go," ta faɗa tare da janye shi. Fita suka yi suka nufi hotel ɗin da ke gefe, ko da suka fito Ayyan ya so ya zame amma ina, ta ƙi. Already ta kama musu ɗaki, nan suka baje kolinsu da suka yi ta faranta ran junansu sosai ta gama ruɗe Ayyan Aisar. "Baby, wai wacce ka zo da ita club yau ne?" Murmushi ya, "Just friend ce, don't worry about her." Haɗa rai ta yi sosai. "Baby, you mean just friend?" "Yes," kawai ya ce mata, ya tashi ya maida kayansa ya bar ɗakin. Abunsa don neman mafita gun Aliya, duk da ba wai son ta yake ba, ya ɗauke ta matsayin aikinsa na gun Dad da ya zama masa dole. "Don Allah ka yi haƙuri ka sake ni, wayyo!" Abin da bakin Asiya kawai ke furtawa kenan. Sosai yake kanta yana ƙoƙarin raba ta da budurcinta ta ƙarfi. Cikin ikon Allah suka ji sallamar yaro tsakar gida, da sauri ya ɗaga ta. Tana tashi rigarta ta gama squeezing ta gyara da skirt ɗinta, ta ja hijab ta fice gidan a guje. Don ko ɗan sa aka aiko bata kalla ba, shi kuma baban Salim yana sake ta yayi ɗakin su. "Ina za ki haka cikin wannan yanayin?" Hamid ya faɗa. Ganin ta kwasa da gudu ya sa bi bayanta a guje. "Yarinyar nan lafiya ko sai ka ce mai aljanu?" ya faɗa yana girgiza kai. Ganin ta zauna gindin wata bishiya tana kuka. "Asiya, lafiyar ki ƙalau kuwa?" Girgiza kai ta, "Don Allah ka kai ni ƙauyenmu, can gidanmu gun su umma na." Girgiza kai yayi. "Ba zan kai ki ba sai kin faɗa min me aka miki, me ya faru." Nan yayi nacinsa amma sam ta ƙi faɗa masa. "Tunda ba za ki faɗa ba, bari na je can shagon na siyo ruwa ki wanke fuskar ki daina kuka." Dabara ya mata inda ya je ya kira ya Aisha ya sanar mata inda suke.
Bata ɗau lokaci ba ta baro gidan sunan ta zo ta tarar da su. Ke, tashi mu je gida, me haka? Ganin ba wasa fuskar ya Aisha ya sa ta bita har da Hamid ɗin suka je gidan. A tsakar gida suka tarar da baban Salim. Ina kika gano ta? Baban Salim ya faɗa yana kallon ya Aisha. Za ta yi min bayani ina za ta haka? Sai ka ce mahaukaciya, da Hamid bai kiran ba shi kenan, kila ma da ta ɓace. Buɗe baki a dole yana mamaki. Ina ɗaki na ji ihunta, wallahi na zata ma kin dawo ne. Kan na fito ba ita ba labarinta, ya ƙarasa yana kallon Asiya. Sama Asiya ba ta son haɗa ko ido da baban Salim, sosai take ƙara jin tsanarsa, amma ya kamata a san me ya saka ta wannan abu. Eh, ke Asiya, me ya faru? Kallon inda baban Salim ta yi suna haɗa ido ta kautar da idonta. Tana sanda yake ja mata kunne ta duk ran da kika faɗa ma wani sai na kashe ki, yasa ta yi shiru. Tambayar duniya sun mata amma ta ƙi amsawa, ƙarshe haka suka bar ta, inda ya Aisha ta ce kila jinni ne. Zan kira su Umma na sanar masu gaskiya. Tun kan ta ƙarasa rufe baki ya ce a'a, kar ki tada musu hankali, ni zan san yadda za mu yi. Daɗi ya Aisha ta ji saboda kulawar da mijin nata ke nuna ma 'yar uwar tata. Tashi ki je ki wanke fuskar ki ku tattauna, na san Hamid ba gunmu aka zo ba. Kunya Hamid ya ji har da sosa kai, sai dai sai ransa ya kasa yarda hakan kawai Asiya za ta yi haka, kuma bai yarda jinnu ba ne sam, especially kallon da take ma baban Salim da shi ma wanda yake mata bai gane ba sam, sai dai bai so ya yi zargi kan lamarin ba, bar zai ƙoƙarin gano al'amarin ko ma menene yake faruwa. Ka san me, yanayin da yau Hajiya ƙarama ta dawo ya ban tsoro. Wallahi ba ruwana, ki iya bakinki. Zai fi in kika koma gun aikinki kika bar ni a nawa DJ. Kallon sama da ƙasa ta masa ta yi tsaki, kai dama ai ba a taɓa yin abin arziki da kai, can ta matsa maka. Dariya ya yi, wo ta ɗaya matse maki. Ya mata gwalo, ita ma gwalon ta mai tare da shigewa ciki. Banda dai ka girman, wallahi da sai na ci ma, ta faɗa sanda take komawa cikin gida. Wannan yarinyar, ya faɗa yana nuna bayanta yana kaɗa yatsa. Ta samu guri za a ji jiki, ga gulma ga mugun hali kai. Yana kaiwa nan ya shige ɗakinsa na masu gadi. Ruwan shower ɗin ta sake ma kanta ba tare da ta tuɓe ba, kuka take sosai kamar ranta zai fita. Tunda take a rayuwarta ba a taɓa ci mata mutunci irin na yau ba. Hajiya ƙarama, lafiya? Muryar Dije ta ji a falo, rufe fuskarta ta yi tam. Tuna irin yanayin da suka ganta a yau. Lafiya, meye kika zo kina ihu, ko ta dawo ne? Hajiya Babba ta tambaya sanda take shiga ɗakin. Eh, ta dawo, bata jima da shigowa ba. Cike da mamaki Hajiya Babba ta kalla Dije. Lafiya ko shine bata ce komai ba ta wuce? Anya, ta shigo wani iri ne Hajiya. Jifan da aka yi mata yasa ta ja bakinta ta rufe, sosai ta ji zafin bugun abin. Get the hell out of my room, fitan min a ɗaki, ta faɗa cikin ihu tare da nuna mata hanyar waje. Sosai ihun ya tsorata Dije, hatta Hajiya Babba kallonta take a razane. Ganin kayan jikinta na ɗiga jakab ya sa Granny riƙo ta. Ɗan lele na, lafiya kuwa? Waye taɓo min ke? Ki faɗa min ko ma waye. Fashewa ta yi da kuka, matsanancin kuka, tare da rungume ta. Granny, tunda nake ba a taɓa wulaƙanta ni irin yau ba a duniya. Sake rungumo ta Granny ta jin kukan ‘yar lelen nata kamar ita ma ta sa ihu tsabar ciwon da yake mata a rai. Kaf faɗin garin nan wa ya isa ya taɓa min ke bare har ya wulaƙanta min ke? Ki faɗa min. Bata ce mata komai ba, ta ci kukanta ta ƙoshi. Da ƙyar Granny ta sauko da ita, ta sauya kaya, ta ɗan ci abinci. Ba a fi wani awa ba bacci ya yi gaba da ita. Granny na zaune bayan ta idar da sallah a ɗakin Dije, ta zo ta sanar mata cewa Aliya ta yi baƙo. Ko ma waye, maybe dalilinsa Aliya ta shiga cikin wannan mugun yanayin. Tashi ta, mu je na ga waye. Granny ta sa Dije gaba har ƙaramin visitors parlour ɗinsu. Shiga ta falon da sallama, amma sam ta kasa ƙarasawa saboda wanda ta gani sam ba ta tantama don mutumin da ta tsana ne. Tashi ya ya tsuguna, ina wuni? Bata amsa ba sai harara da take watsa mishi, tuni jikinsa ya mutu. Ina wuni, ya sake faɗa a karo na biyu. Da ban wuni ba za ka ganni ne? Me ya kawo ka gun Aliya? Ɗan zama ya yi kasam. Dama na zo ne na bata haƙuri, mun ɗan samu matsala da dakata, ta faɗa da ƙarfi har sai da ya razana.
Dama kai ne kake son sa mun jika cikin baƙin ciki, ta faɗa tana nuna sa. Sam bai yi expecting zai same ta da zafi hakan ba. Ki yi haƙuri, nan ma sake dakatar da shi ta yi. Ka buɗe kunnuwanka ka ji, daga yau ba kai ba Aliya, ban son sake ganin ko da inuwarka inda Aliya take, kana ji na? Daga kai yayi alamun sai an jima, ko kallonsa ba ta yi ba har ta fice. Aliya ta tashi tana tsaye bakin window ta hango lokacin da yake fita. Ayyan ta kira da ƙarfi amma sam bai ji ba. Ganin Granny ta ta fito fuskar ta ba walwala, ba sai an faɗa mata ba ta san Ayyan ɗinta ya sha faɗa. Poor Ayyan, ta faɗa a ranta, me ta tuna oho, sai na ji ta ce ba poor ba ne, he deserve it. He kept me in the dark, mayaudari kawai. Riƙe bakinta ta yi jin statement ɗinta na ƙarshe. But why na ce mai mayaudari? Dama bai ce yana so na ba, ni ma haka, we are just friends, then why? Sai dai ba ta da amsar tambayar da ta yi kanta. ‘'Yan lele na, kin tashi? Granny ta faɗa sanda ta shigo ɗakin. Ina fata kin tashi lafiya, ba inda ke damun ki dai ko? Granny ta faɗa tana tattaɓa goshinta. No Granny, jikina da sauƙi. Ajiyar zuciya Granny ta yi. Granny, an yi baƙo ne? Kallonta Granny ta yi tare da girgiza kai. A'a ‘'yar lele, ba wanda ya zo gidan nan. Yauwa Dije, maza ki kawo min faten nan da na sa kika yi mata, ai is your favorite. Murmushi Aliya ta yi tare da amsawa da eh, don ta san Granny ba za ta so maganar Ayyan ba a yanzu, an ba ta son ɓata mata rai. Masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Kuna jin yadda take kayawa a cikin wannan littafi mai suna Kura da Fatar Akuya. Mijin ya Aisha ya tasa Asiya gaba, a lallai sai ya yi mata fyaɗe. Yayin da shi kuma Ayyan ya kwafsa ya sa Aliya cikin wata sabuwar damuwar a maimakon aikin da aka tura shi. Komai ya watse. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, inda Nafisa ta sha alwashin ita ma sai ta ɗau fansa domin Ayyan nata.